Sojojin ƙasar Nijar sun yi wata gagarumar nasara na kashe 'yan ta'adda bila adadin a wani sumame da suka kai a yau a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda ya tabbata da cewa haƙiƙanin gaskiya sun fara ƙwato a ƙasar Nijar ɗin daga cikin halin ƙaƙai na 'yan ta'adda da suka jefa ta, musamman yankin Tillaberi. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers, haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika dakarun sojoji a ƙasar Nijar sun ci wata gagarumar nasara wajen kawo ƙarshen waɗansu gugun 'yan ta'adda. Duba da yanayin yadda ake ta ikirari a dangane da ƙasar Nijar ɗin, inda ta zama koma baya ɓangaren tsaro daga lokacin da aka ce an fara kafa gwamnatin mulkin soje. Daga lokacin waɗansu ƙungiyoyi na jihadi suka bayyana da cewar suna so sai an dawo da tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Bazoum, wanda suka nuna cewa su dukansu 'yan tawaye ne a dangane da yanayin yadda aka ƙwace mulki a hannun farar hula, su kuma suna da buƙatar ganin cewa farar hula sun ci gaba da mulkar su. Hakikanin gaskiya wannan shine dalilin su na ɗaukar makamai a cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai fa a daidai wannan lokaci hakikanin gaskiya wannan lamari ya zama koma baya, duba da yanayin yadda sojawan Nijar ɗin suka ce lalle dole ne sai mun yi arangama tare da artabu da ku idan har muna so ku dawo kan hanyar gaskiya. Wanda nan take yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta shiga cikin shirin yin yaƙi, wanda ta fara cin nasarar kashe 'yan ta'adda da dama. Wanda a yanzu dai a ƙasar Nijar ɗin za mu iya cewa ɓangaren ta'addanci ya fara tsaftatuwa kamar yadda ake kokawa a ɓangaren. Wanda gwamnatin mai girma Abdulrahman Tchiani ta yi ƙoƙari kowanne ɓangare, sai dai fa ɓangaren ta'addancin ana ta ganin cewa ba ta yi wani ƙoƙari na ku zo mu gani ba, wanda akan hakan ake ganin cewa gwamnatin ta gaza. Sai dai a yanzu haka kuma mutane sun fara yaban gwamnatin a dangane da ganin irin yanayin yadda ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda bila adadin, musamman yanayin yadda 'yan ta'addan suka fi damun a yankin na Tillaberi. Hakikanin gaskiya a yanzu haka dai an kawo ƙarshen wannan lamari. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking a dangane da nasarar da sojawan ƙasar Nijar ɗin suka ci a yau. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wannan ɗin yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.